Su, amma su kuma kalmar la ilaha illallah ta canza musu jiki, ta canza musu tunani, ta canza musu komai. To waɗannan ba su ba hanyar Fir'auna. Fir'auna nashi daban, nasu daban. Don haka kenan ba kotuna ke hukunta ku a wurin Allah ba, zukatanku da aƙidarku ke hukunta ku a wurin Allah. Tsayar da kalmar shine nan malam yake magana cewa ai ta fi wannan kalmar tashi ta tahkimu shari'a da su suke nufi a gwamnatance da bi kathir, da yawa, wato ba kusa ba, a amma min zalika wa akthar wa ahammu min tahkimil kitabi fi umuril munaza'at. Shi yafi muhimmanci daga hukunta littafin Allah daga al'amuran musu gaddama, wane ya ci dukiyan wane, wane ya taɓa mutuncin wane, wane ya keta haddin wane, yaya hukunci da ce a mai a mishi kaza. Ahammu min zalika huwa izalatu shirk, mafi girma game da fiye da wannan hukunta shari'a Allah a kotu. Kun ga yadda malaman aƙida suke magana, ba tsoro. Akwai abin da ya fi hukunta shari'ar musulunci a kotu, shine mene? Sai yake cewa izalatu shirk min al-ard, kawar da shirka daga ban ƙasa. Kawar da shirka daga ban ƙasa, wannan ya fi hukunta shari'ar musuluncin da kuke magana na munaza'at a cikin kotu. Wane ya ɗauki dukiyan wannan, a datse mai hannu. To wannan shirka a kawar da ita ya fi. Allahu akbar. Kawar da shirka babban abu ne malam. Allah ya tsare mu daga shirka. In an kawar da shirka, me zai mai gurbin shi? Wa ikhlasul ibadati lillah, sai a tsarkake bauta ga Allah shi kaɗai. Wannan kaiwa wannan marhala, marhala ce wacce take zaka ji daɗi. Mu roƙi Allah, kuma ku yawaita karanta littafan Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah, da izinin Allah za ku samu fa'ida na ‘yanta bawa daga wani irin akwati ko ƙuƙumi da zuciyarka take kasancewa a ciki zuwa ga wato bautan Allah shi kaɗai wajen akwatin nan. Kuma wani daɗi ne da ake jin shi a zuci, wani daɗi ne da ake jin shi a zuci. Shi yasa abubuwa da yawa ma ba za su dame ka ba, ba ma za su dame ka ba, saboda ka kai wannan marhala. Amma fa kai wannan marhala sai ka faɗa da shi ɗan, sai kai kokawa da shi, yana ka da kai kana ka da shi, kana zufa har ka iya fita. Bi ma'ana yana nufin da mujahada da juhud mai ƙarfi za ka iya fita. Sai ka kai matsayin da ayyabo ai zargi uwa su ɗaya ubansu ɗaya. Kunnen ka zai ma damuwa wai yabanka akai ko zarginka akai, saboda yaƙini da tabbacin hanyar da kake kai, da kuma tabbatar da shakkun waɗanda ba akan hanyar suke, cikin shakku suke su. To za ka samu sakamako daidai da haka. In har ka bauta mishi tsantsa shi kaɗai kake ma bautan nan, daɗi za ka riƙa ji a zuci. Ya ce baya yiwuwa kana bauta kana jin damuwa a zuci, ba zai yiwu ba, in dai tsantsan bautar ce ta gaske da ake ma Allah. To kun ga wannan shine martaban da malamai suka kai. Za ka ga al'amura na ta faruwa da su suko ko a jikinsu. Mu ko duk tsoro ya kama mu, muna gani abin nasu ya yi girmama, wannan kaza za a yi mai kaza, ko an mai kaza, ko ana shirin mai kaza. To su ko a jikinsu, saboda wannan marhalar da suka kai. A hakan su suke tsole musu ido, masu shirya musu makircin. Su malaman na sunna sun tsole musu ido, su masu shirya makircin a tsorace suke shirya makircin. Su kuma da ake shirya makircin, waɗannan ba su tsole musu ido ba, ɗaya kenan, kuma ba sa tsoro, kuma zuciyarsu cike take da natsuwa da sakina. Kwarjini suke musu, duk inda suka je kwarjini suke musu. Ai ko kama Ibn Taymiyya a kulle, ai ba wai Isa ne ba ya sa haka. A tsorace suke, saboda barrantar da kansu suke. Wanda yake da ikon kulle, ni ba ruwana, ni ba ruwana da harkar malamai, ni ba ni na kulle shi ba. Wani al'amari ne tsakaninsu na malamai yan uwan shi. Saboda wannan rikicin da suke yi, shi yasa nan domin a samu a lafa abubuwa, ƙura ta lafa, shi ne ya so sulhunta tsakaninsu, shikenan. Haka kullum suke faɗi. Haka suka ce ma Ibn Taymiyya, domin gwamnan Maka ina ne duk sun aiko da wasiƙa cewa ka saki wannan, ya za ka kama malami kaman wannan ka kulle, ya ka ya ce a shi ba ruwan shi, shi ba ruwan shi, wannan tsakaninsu ne na malamai ake ta wannan abu. Shekul Sabin Taimiyya hankalin shi kwance, shi yana kurkukun ma shi cewa yake yi, yana shiga ya kalla yake cewa waduriba bainahum bisur batinuhu, shi kawai ayan da ya karanta kenan. Ya zauna ya ce da sun san ni'iman da nake ciki da suka kawo ni nan wurin, wato shi ni'ima ce ya samu, itikafi ne ya zo yi shi yanzu na, saboda abubuwa sun mai yawa dama, bai samun natsuwa wuri guda ya yi abu. To yanzu an zo an ajiye shi ya samu ya yi wannan ibada, saboda Ahlus sunna ibada ta zuci bai wasa da ita, kamar yadda ibadan jiki ma bai wasa da ita, dukka ibadan harce bai wasa da ita, dukka yana tsarewa. Shi yasa yana da kyau mu gyara wannan. Yawanci za a ga mutane suna sunna sunna sunna, amma sufaye sun fi su tsare ibadat na jiki. Misali azumin nafilfili da kuma sallolin nawafil da yawan karatun alkur'ani, sai ga sufaye sun fi su. Ai Ahlus sunna dole ka ja gaba a komai, in dai na cikin sunnan ne to kai ne wakili, kai ya kamata ka riƙe wannan aikin. Karatu alkur'ani tsarin Ahlus sunna ya doke na sufaye, saboda su da sunna suke. Sallah na dare nasu ya doke na sufaye, da natsuwan da yi, ba wai a ce wai wannan ke yi waɗannan ba sa yi ba, la. Yanayin nafilfilin sallah nasu ya doke na sufaye, duk ko ta ina ba za a kwatanta ba, saboda kai kana ɗaukan daga jilin farko ne na al'umma yadda annabi da sahabbai suke, haka ka tsaya kai ba. Don haka kaga dole ne mu gyara wannan babuka, gyara babin aƙida a hammu shai, amma fa kar wannan ya danne mana ibadat, dole mu tsayu a kansu su ma dan da nasu babin. To shi bin Taymiyya ya samu dama sai ya ci gaba da ibadan shi a ciki, karatun alkur'ani. Ko da sai ƙwace mai littafin shi, shi kawai karatun qur'ani ya koma yi, wanda ya haddace, ya ta karatu, ya ta karatu. Mai gadin wurin ne ko wane ne ya ce ya ji shi ayar ƙarshe da ya ji ya karanta kafin mutuwan shi, ya zo wannan ayan ne da take magana, ina jin suratu Tur ne ko ayan ta kwanta mini nan wurin, insha Allah in Allah ya bani ikon tunawa zan innal muttaqina, masha Allah na samu tunata.
إن المتقين في ظلال وسعر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Sidqin inda malikin muqtadir. Ayar ƙarshe kenan da ya ce ya ji yana karantawa. Ciwo ne ya rinjaye shi, ciwo kuma ba mai jinya, ba mai kula da shi, ba magani. Haka duba yadda nan aka tauye haƙƙin ɗan adam a nan, har Allah ya karɓi ran shi. Amma ayar ƙarshe kenan da ya ji yana karantawa, kuma bushara ce insha Allah. Saboda Shekul Sabin Taimiyya, ka duba yadda duk malaman sunna suka haɗu akan jalalatihi wa imamatihi, wanda yake nuna a zukatan bayan Allah su karɓe ka, yana nufin lallai hadisi ya tabbata kanka. In Allah ya so bawa sai gaya ma na sama mala'iku, sai su masu so shi, sai kuma a gaya ma na ƙasa, sai na ƙasa masu so shi, wato na ƙwaran fa.
Waɗancan mawaƙa, waɗancan 'yan kalangu, waɗancan 'yan rawa, waɗancan su ba su cikin lissafin maganarmu. Su kuma me za su yi? Ƙinka. Ƙinka. Su dole ne su ƙika ai. Ai dole ku kula cewa menene mawaƙin ne yake cewa ne? Yana faɗin wata kalma mai kafalil mar'i sharafan an yakuna mazammati min naqisi, wato ya zamo waɗanda suke
مذمتي من ناقص. كفانا به شرفا أن يكون مذمة من ناقص.
na'am yawwa, kafana bi sharafan ko kwatankwace haka. Waɗannan 'yan zauna gari banza da waɗannan fusak da awwa da masu rawa da kaɗe-kaɗe da masu da maƙiya sallah, yanzu su suka taruri guda wai suna faɗa da ku. To wannan tuta ce mai kyau gare ku. Abin ku yi ma Allah sujida ne da godiya da kuka ga haka da idanku da ranku. Da 'yan Ahzab da su suke haɗuwa. Amma a ce masu wa'azin tsara tauhidi da bi haƙƙihi da rusa bid'o'i da neman ilimi tsantsa, a rabe maka wannan sunna, wannan bid'a, wannan ya tabbata, wannan bai tabbata ba a hadisi, wannan a ce su ne suka haɗu suka ƙika. To wallahu musta'an, sai ka ji tsoro nan. Mai hankali zai san to Allah ne fa ya ƙi shi, domin ga mutanen Allah nan a ban ƙasa sun ƙika. To amma wakilan shaiɗan, su waye wakilan shaiɗan? Sai ka fara lissafo su, sai ka gansu duk su ne siffan tawagan da suka ƙika. To ba sai kai ma Allah sujada ba? To kai so kake yi Allah ya soka, shaiɗan ma ya soka? To kaga ya zama tanaqud, ba zai yi ba, dole ka zaɓi ɗaya ba. Ƙin ka dai dole a ƙika, domin ba kai wanda ma yayi duniyan an samu masu ƙin shi. Don haka wai wannan ƙiyayyen za a ƙi ka, a ƙyamace ka, a tsangwame ka, a jefe ka, a yi maka isgili, wannan dole ka karɓa. In daga waɗancan tarkacen gari ne, dole ka karɓa, wannan daidai ne, sharaf ne gare ka. Annabawa sun ratsa wannan marahil ɗin dole. Bayan Allah salihai sun ratsa wannan marahil ɗin. Innal ladzina kafaru kanu minal ladzina amanu yadhakuna wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu wa idza ra'ahum qalu inna.
هؤلاء لضالون.
Ka gani dukka waɗannan dole ka yadda zaka zo kai ba ka ratsa su. Wannan ba bakon abu ba ne, ba kanka aka fara ba, ba kanka za a gama ba. To kai ma Allah godiya ma da ya taimake ka ka bi sahun waɗannan jama'a tun kana da ranka ka ga haka. In dai addini ka zo yi duniya ba wasa ba, to dole ka tsammaci haka. Dole ne akwai makiya, akwai masoya. Amma kana shiga cikin bayan Allah na ƙwarai, sai ka ga jikinsu ma rawa suke yi, rawa yake yi ma ya ganka, jikinsu rawa yake yi ku gaisa, ba dan komai ba sai domin imani, kowan imanin ku iri ɗaya ne. Mutane masu taka tsantsan. Mun je wasu tafiye-tafiye da muka yi wasu garuruwa, ni ban san da su ba ma a duniya, amma su shauƙi suke ji na haɗuwa da mu, saboda me? Aƙidanmu da manhajinmu iri ɗaya. Kamar da yadda ka san mutanen Makka sun kyamaci Annabi Muhammad sallama, amma da ya koma Madina fa, kowa kaman ya ɗauke shi ya goya, kowa kaman ya ɗauke shi ya goya. To haka sirrin yake. Shi ya sa ma har malamai suke faɗin wata ƙa'ida, annabawa ba su karɓuwa a garinsu, annabawa ba su karɓuwa a garinsu, sai sun motsa wa nuri. To haka abin yake, sunnan Allah ne, haka ya tafi. To kai ma Allah godiya idan ya sa ka cikin mutanen sunna, cikin mutanen tauhidi, cikin mutanen takatsantsan, cikin mutanen tsare dokokin Allah, kuma ya zamo irinsu su suke son ka, kishiyansu kuma suke ƙinka, to wallahi ni'ima ce. Ba kowa zai gane wannan ba.
Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wallahi da sun san ni'iman da muke ciki, da sun mana hasada, da sun yaƙe mu akan wannan ni'iman da muke ciki.